Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da maganganun da Malam Sa'idu Mai Kwano ya akan mambari a yau Juma'a akan babban malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kwamanda na hukumar Hizba. A cewar Malam Sa'idu Mai Kwano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya rena gwamna. Abin da aka tare ni ne zai fito ya ce ya aje kujerar Hizba saboda gwamna ya faɗi maganganu a gidan gwamnati. A cewar sa ai ba haka ake wa shugaba ba, shugaba raɗa ake masa a kunne a ce kaza ya kamata a gyara, kaza ya kamata a gyara. Kuma ma ai mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya taimaki Malam Aminu Ibrahim Daurawa ne, dan me kai da aka taimaka za ka yi haka? Duka waɗannan kalamai na Malam Sa'idu Mai Kwano kalamai ne da ya yi akan abin da ya faru kuma ya janyo cece kuce a jihar Kano. Sai daga baya in saka muku jawabin Malam Sa'idu Mai Kwano. Ina ba da shawara ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya aro Malam Sa'idu Mai Kwano daga jihar Zamfara ya ba shi kwamandan Hizba na ainihin gwamnatin Kano. Domin kuwa ga dukkan alamu Malam Sa'idu Mai Kwano zai fi wa gwamna biyayya cikin abin da gwamna yake so na daidai da rashin daidai.
Wanda ya fi wannan haushi sai ga Aminu Daurawa lokacin da gwamna ya tara malamai a jihar Kano a Government House ya yi hira da su ko ya magana da su. Aminu Daurawa yana Kano, yana Kaduna, halarta wani taro na shirye-shirye. Sai ga shi ma ya makansa bidiyo ya fito yana maganganu kamar bai cikin hayyacin shi, kamar bai san menene gwamnati ba, kamar bai san yadda addinin musulunci ya mutunta shugabanci da shugabanni ba, wanda shi shugaba ne, amma ya fito yana maganganu na reni a fakaice. Aminu Daurawa, ba haka ake aji aikin gwamnati ba. Malam Aminu Daurawa, ba haka ake aje ma gwamnati aikinta ba. ‘Yan uwa musulmi, a wancan mako gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, Injiniya Abba Gida Gida, ya fito yana bayanin cewa ya ga wani bidiyo inda wasu hukumomi suke ɗaukar hukunci mai zafi domin kauda ayyukan baɗala. Ya ce ya ga mota Hilux ana ɗaukar mutane ana jefa su a cikinta, ana kuma bugun su da gora. Ya nuna hakan ba daidai ba ne. Kuma saboda hikimar mai girma gwamnan jihar Kano Abba, Injiniya Abba Gida Gida, bai kama sunan Hizba ba. Duk wanda ya saurari jawabin shi da ya gaban malamai bai kama sunan Hizba ba, ya dace wasu hukumomi. Ya ce kuma wannan ya saba ma wato mutuntaka ta ɗan adam, kuma ya saba ma shari'ar musulunci. Ya kuma ce shi ya samar da hukumar Hizba domin yin hidima ga addinin musulunci, ya kuma zaɓa mata malamai da yake ganin za su iya ɗaukar wannan nauyi na aikin Hizba. Daka duk mai adalci ya saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Gida Gida zai ga babu suka, ba ɓatanci, ba zagi, babu reni cikin maganganun shi. Amma kuma nan take sai malaman da suka saba sukar gwamnati suka fara fito suke ta magana. Mai cewa wai gwamna na goyon bayan ayyukan baɗala, yana goyon bayan daudanci, karuwanci, da wanda suka siyasantar da maganar, da malaman social media suka yi ta maganganu na ban haushi, za su gwada maka jahilcinsu da kuma rashin girmamawa su ga shugabanci da shugabanni. Abin da ya fi wannan haushi sai ga Aminu Daurawa lokacin da gwamna ya tara malamai a jihar Kano a Government House ya yi hira da su ko ya magana da su. Aminu Daurawa yana Kano, yana Kaduna, halarta wani taro na shirye-shirye. Sai ga shi ma ya makansa bidiyo ya fito yana maganganu kamar bai cikin hayyacin shi, kamar bai san menene gwamnati ba, kamar bai san yadda addinin musulunci ya mutunta shugabanci da shugabanni ba, wanda shi shugaba ne, amma ya fito yana maganganu na reni a fakaice, don ba kowa zai gane akwai reni cikin maganganun ba, sai wanda ya san Ɗabi'un irin waɗannan malamai. Yana maganganu wanda ba su kamata ba. Malami da Daurawa ya shahara a ƙasar nan, an san shi sanadiyar gwamnati, ba sanadiyar karatu Malam Aminu Daurawa ya shahara ba. Lokacin Malam Ja'far ba wanda ya san waye Malam Aminu Daurawa. Shi Ja'far ya shahara ne da karatu da karantarwa da ilimi da da'awa. A lokacin ba kowa ya san waye Aminu Daurawa ba. Amma tun lokacin Kwankwaso da aka samar da ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Kano, bayan ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara a matakin farko, aka yi ma Malam Aminu matsayin kwamandan Hizba. To daga nan Malam Aminu Daurawa ya fara shahara, darussansa kuma suka fara fita. To kaga mutumin da gwamnati ta taimake ka, wanda dama Allah na taimakon addini da shugaba fiye da yadda ke taimakon addini da Alkur'ani. Domin Alkur'ani karantarwa ke cikin shi, shugabanci kuma ƙarfi ke cikin shi. Za a tilasta mutane a tursasa su su yi abin da ya kamata su yi. To mutumin da Allah ya girmama ka da gwamnati, ka zo ka yi Kwankwaso, ka yi Ganduje, yanzu gashi kana Abba Gida Gida. Duk mutunci, duk girmamawa ba wadda baka samu ba sanadiyar gwamnati. Ya kamata ce ka iya girmama gwamnati, ka iya mutunta gwamnati, ka iya kare mutuncin gwamnati, ka iya kira zuwa ga a kare mutuncin gwamnati. Ba ka buɗe ƙofar zagin gwamna da gwamnatin shi ba. Da wannan jawabi ya jawo zagin gwamna da gwamnatinsa, wanda Aminu Daura zai ɗauki alhakin wannan zagi da aka yi ma gwamna a social media. Don duk maganganun gwamna, duk wanda zai saurare su, duk wanda ya saurare su, ba kalmar ɓatanci da gwamna ya yi. Kalmar ma Hizba bai faɗe ta ba, balle ya faɗi shugaban Hizba, balle ce ba ku kyauta ba, ce ai wasu hukumomi. Ku koma ku saurari jawabin mai girma Gwamna Abba Gida Gida. Ta masu ga malamin ya fito yana wai ba gwamna haƙuri. Ka ci mutuncin mutum, kana gaya ma duniya ka aje masa aikin da ya baka, ka zo kana cewa kana ba shi haƙuri akan hushin da ya yi. Wani hushi ke cikin maganar gwamna? Ku saurari maganar ku ji, akwai wani hushi a cikin maganarsa? Amma da yake masu manhajin 'yan Ikhwan suna da dubaru na ɗauke hankalin mutane kada a gane me suka faɗi. Suna da harshen damo, ba su magana guda yadda za ta fito fili ƙarara kamar rana lokacin azahari da kowa zai gane. Amma salafawa masu da'awar salafiya sun san mabugarsu, suna fahimtar maganarsu. Ka ce ma gwamna ka aje aiki, kuma kana ba shi haƙuri akan hushin da ya yi. Kaga wannan ba daidai ba ne, walakanta shugabanci ne. Shi gwamna da ya baka appointment ɗin kai ka zama kwamandan Hizba, ai ba haka ya maka ba. Cikin girmamawa da mutuntawa ya sa aka maka takarda, ko aka kira ka aka baka takarda, aka rantsar da kai cikin girmamawa da mutuntawa. Sarki ko shugaba ko alƙali in ya ji abu yana da nauyi, to yake nan take zai ce ma shugaba, ina roƙon arziki Allah taimake ka a ɗauke mani wannan nauyi. Haka aka saba zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka naɗa alƙali ko wani amiri, duk da wancan lokaci alƙalanci da amiranci suna tafiya bai ɗaya. To idan mutum ya ji ba zai iya ba, roƙon arziki ya kai tsakanin shi da shugaba, ya ce a ɗauke mishi wannan nauyi. Ko in ya fara yana gudanar da aiki, ya ga abun ya fi ƙarfin shi, ko ya ga cewa ba zai iya ba, sai ya dawo, Allah taimake ka, ina neman alfarmar a ɗauke mana wannan aiki. Haka ake a musulunci. Yanzu kuma ka zo ana ɗaukar ma'aikata da tsari irin na zamani, a ɗauke ka aiki, a shata maka ƙa'idodin aiki, a gaya maka lokacin ritayar aiki, ko dai ka cika shekarun haihuwa shekara 60, ko kuma ka yi shekara 35, sai ka aje aiki, a dinga haƙoƙanka a baka. To ba wata hanya guda da Malam Aminu Daurawa ya bi, hanyar musulunci ta neman shugaba cewa dan Allah ɗauke mu wannan nauyi, Malamin Daurawa bai bi ta ba. Hanyar zamani kuma Malamin Daurawa bai bi ta ba. Ba wata takarda ya rubuta ma gwamna ta neman zai yi resigning, ba bai rubuta takarda ba, kawai a media ya fito. Abu na biyu kenan. Abu na uku, ko da Gwamna Abba Gida Gida ya ci mutuncin Malam Aminu, ya ci mutuncin hukumar Hizba ta jihar Kano, shi gwamna na da wannan haƙƙi ya haka.
Yana da wannan haƙƙi a shari'a musulunci. Dan shugaba na iya cin mutuncin talakan shi gaban jama'a. Dalili kan wannan, annabi ya aiki wani an so zakka. Ya je an so zakka ya dawo, kuma suka bashi wata kyauta. Sai ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya. Yace ya rasulullah, ga naku, ga saƙon da ka aika din karbo na zakka na karbo, wannan kuma kyauta ce aka bani. Cikin jama'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa fada, ya ce dan me bai zauna gidan mahaifin shi da mahaifiyar shi ba ya gani za a kawo masa wannan kyauta? Haka wani ya zo ya huɗu ba gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hada lamirin Allah da lamirin manzon Allah. Manzon Allah ce tir da mai huɗu ba irin ka, tir da wannan huɗu ba taka. An samu rashin jituwa tsakanin Abu Dharr al-Ghifari da Bilal. Sai Abu Dharr al-Ghifari ya ce ma Bilal, tabi dan bakar mace. Manzo Allah cikin jama'a ya ce masa, innaka mur'un fika jahiliya, innaka mur'un fika jahiliya. Da haka shi shugaba yana da dama ya fito a midiya ya fallasa wani talakan shi, masa fada akan kuskure ko rashin ba daidai ba da yayi. Haka Abba Gida Gida bai kuskure ba. Sannan kun ji maganar sa, babu maganar Aminu Daura a cikin ta, ba magana, duk da abin da ya faɗa ana gane cewa da Hizba yake, amma saboda ladabi da ladabin magana da girman mukami sai amfani da hikimomi. Amma Aminu Daura da zai ce ya aji aiki ya sauka, wanda wannan ba daidai ba ne. Sannan a dunkule in ka bi maganar ya ajiye ma gwamna aikinsa na Hizba, za ga wannan magana tashi ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Abu na farko, ya saba ma tsarin magana da shugaba. Shugaba ba a magana da shi ta hanyar midiya, musamman idan an ga wani abin da ya yi wanda ba daidai ba. Abin da ake ma shugaba ana keɓanta da shi ne a asirta magana, ba wanda ya san abin da aka gaya masa. Wannan shi ake yi. Hadisai da dama sun nuna haka. Cikin hadisan akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce wata rana na ga annabi ya yi rabu, ya ba kowa cikin masallaci, amma sai hana ma wani. Kuma wanda annabi ya hana ma, ni na ga ya kowa ma dacewa a wurin. Yace sai na zo ga kunnan manzan Allah, fasarartuhu, sai ne mu raɗa ma manzan Allah magana. Na ce ya Rasulullah, wane me ya maka? Ka ba kowa ka ke bashi. Kuma ni wallahi ina ganin musulmi ne, ina ganin wallahi mumini ne. Sai annabi ce ko dai mumini ko dai musulmi. Yace mun yi haka da manzo Allah har sau uku. Imam Nawawi ya ce wannan ya nuna yadda ake magana da manya. Babba shugaba in yayi kuskure zuwa ake a kara baki wajen kunnen shi, ranka da Allah taimake ka, sai ayi magana ba wanda ya san me aka gaya mishi. Amin Daura ya saba wannan ka'ida a cikin jingine ko aji aikinsa da ya ce yayi na Hizba. Abu na biyu, Aminu Daura ya saba ma mubaya'a. Duk gwamnan da aka ce gwamna ne aka sanar, mutanen jiha suka yadda gwamna ne, suka fara kiran shi da sunan gwamna, gwamna ne. To wannan kalma ta ce masa gwamna ko a ce masa shugaban kasa, in dai musulmi ne, wannan kalmar ta maida mutane sun mashi mubaya'a. Ba sai ka zo da hannu ka gaisa da shi ba, ka yi mubaya'a, ka yadda ko baka yadda ba, ka riga ka yi mubaya'a. Manzo Allah kuma ya ce duk wanda ya mutu bai da mubaya'a ga wani shugaba, ya yi mutuwa irin ta jahiliya. To Malam Aminu ya warware wannan bai'a, tunda ya yarda Injiniya Abba Gida Gida gwamnan jihar Kano ne, kuma ya ba shi appointment ya karɓa, ya yadda zai aiki ƙarƙashin shi, da haka ya yi mashi mubaya'a. To da cewa ya aji aiki ya warware wannan mubaya'a, da aka yi tuwo mu Allah ya jaddada mubaya'a duk da an riga an yi sulhu. Sannan ya yi fice, ya yi ma gwamna huruji, ya yi ma gwamna tawaye. Wannan magana tashi tawaye ce, domin tawaye ana shi da makami, ana kuma yin shi da magana ga shugabanci. Kai ba wani tawaye ma da aka taɓa yi wa wani shugaba a tarihin musulunci sai da tawayen baki ya riga tawayen makami. Da ka fito Aminu Daura ce aji aiki, tawaye ne na baki wanda shi ke jawo tawaye na makami.
Abu na huɗu, Malam Aminu Daurawa ya buɗe ƙofar cin mutuncin gwamnan jihar Kano. Dole ke bibiyar midiya ya ga yadda ake ta magana kan gwamnan Kano. Gama garin mutane, malamai da suka ko wasu mutane suka ɗanɗa kansu malamai a social media da kuma 'yan siyasa sun samu dama sun hau kan gwamna, an ta maganganu, an ta suka kan gwamna, wanda wannan laifi ne Malam Aminu Daurawa ya tara ma kanshi. Da haka wajibi ne sai ya nemi gwamnan jihar Kano ya yahe mashi. Ba da dama da ya ga mutane suna zagin shi, suna suka shi, suna tuhumar shi da yana da shawa da 'yan fina-finai, yana da shawa da 'yan TikTok, yana da shawa da 'yan daudu, yana da shawa da 'yan kaza, 'yan kaza. Duk abin da aka faɗa na zagi da suka ga gwamnan, Malam Aminu Daurawa ya naɗa ganwan ɗauka. Za ka yi nemi gwamna ya yafe masa wannan zagi da cin mutunci da ya ja masa a kafofin watsa labarai. Abu na shidda, in ka lura da Malam Aminu Daurawa, wa'azin shi muna salafiya muna burazanci, kuma wannan wallahi bai haitar da shi. Sannan ka dubi aikin ma'aikatan ta Hizba a jihar Kano, aiki ne wanda fa ya taƙaita akan baɗala, 'yan daudu, karuwai, shan giya. Amma manya-manyan ayyukan da su ya wajaba da Hizba ta fara da su ba a magana kansu. Da Allah Malam Aminu Daurawa, ina in kana kuga sufaye 'yan ɗariƙa? Cikin 'yan ɗariƙa ne ba ke samun suke zagin Allah, suke zagin manzan Allah, kuma suna garin ku jihar Kano, ko sun fi yawa a garin ku jihar Kano. Me yasa Hizba wata aiki a kansu? Maulidi da ake yi, hawan maukibi da ake yi, don girman Allah Malam Aminu Daurawa, don me kuka kau da kai daga maulidi da ke haɗa maza da mata da zagin manzala da ake a cikin maulidi? Kuka mai da magana akan 'yan daudu, karuwai, hotel-hotel, gidajen kwanan ɗalibai da sauransu. Ga zawoyi can da ake ayyukan ashe na zagin Allah da zagin manzan Allah da rusa addinin Allah, Hizba ba ta aiki a kansu. Aikin Hizba ya taƙaita ne akan 'yan daudu da karuwai da 'yan TikTok da 'yan fina-finai. Ga ayyukan shirka, ga ayyukan bidi'a, kun kau da kai. Aminu Daurawa, ina kake game da ma'aikatanka da suke ƙarƙashinka suna aikin Hizba amma sun kwakwashe gemu, sun aska gemu? Me yasa baka yi aikin Hizba a kansu ba? Mutum ya sa uniform da askakken gemu kuma yana aikin addinin Allah. Addinin Allah kuma ya ce a bar gemu. Ina wayannan ma'aikatan naka masu aska gemu? Me yasa baka yi aikin Hizba a kansu ba? Sannan Malam Aminu Daurawa yayi abin da yake tonan asiri ne ga gwamnatin jihar Kano, wanda jihar Kano bata gane wannan ba, ko sauran mutane ba su gane wannan ba. Malamin Daura cikin jawabinsa na aji aiki ya ce wani lokaci sukan harhaɗa kuɗi domin kiran 'yan TikTok ko 'yan wasan kwaikwayo ko wani abu mai kama da wannan. Yakan ba da kuɗi su yi tarbace, shi ya bayar, ma'aikatan su bayar, a aika ma wani da data ko a aika ma wanda kuɗin mai ya zo hukumar Hizba su gayyace shi. Wannan tona asirin Hizba ne, kuma a roƙo ne ko ka ce bara ne da kuma nuna abin da ya husata shi Aminu, domin kamar yana nuna ba a ba su CA, babu kuɗin gudanarwa, wanda wannan ke sa za su kira mutum sai sun haɗa kuɗi sun yi tarbace. Wanda wannan tona asirin gwamnati ne. Bai kamata sabuwar gwamnatin da bata shekara guda ba ka zo ka nuna in za ku gayyaci mai laifi sai ko tarbata kuɗi. Kana gaya ma gwamnati ba ke ba mu kuɗin aiki, kana gaya ma jama'a kuma cewa ba a ba ku kuɗin aiki. Shi yasa zo da aka yi sulhu sai yake cewa an ce za a sai musu kayan aiki. A shi kaga akwai wani abu a ƙasa. Allah sa kuna fahimta wannan magana. To kuma bayan an yi sulhun nan kuma sai ya fito yana cewa wai mai girma gwamna ya ce mashi ko ya bashi haƙuri ne, wata kalma ya amfani da ita cewa ya koma ofis, ko ya roƙe, yawa ya roƙe, kalma ne ya roƙe shi ya ce. Saboda Allah daidai ne ka yi magana da gwamna ko da cikin jama'a ne, ka hito midiya ka ce wai gwamna ya roƙe ka ka koma ofis. Kai a matsayin wa? Eh, mai da'awa kake, malami kake, amma wannan mai mulki ne. Taimakon da Allah yake wa addini da mai mulki baya taimakon addini da irin wa'azinka.
Dan tasirin ƙarfi ya fi tasirin wa'azi. To jama'a, wallahi dole mu faɗi gaskiya ga jama'ar mu. Abinda malamai suke na sukar gwamnati, wallahi tallahi ba daidai ba ne, kuma wallahi ba zai haifa ma ƙasar ɗa mai ido ba. Kuna da labarin ƙasashen Larabawa da irin waɗannan maganganu kan gwamnati aka juyar da gwamnati a abin nan ƙasar Algeria, abin nan kafin Algeria, Tunisia. Da irin wannan wa'azi da rashin girmama shugabanci, Libya ta faɗi, Egypt ta faɗi, Syria ta shiga halin ƙaƙanikayi, Sudan ku je ku ji. Ba abin da malamai suke cikin midiya a wajen wa'azi sai suka gwamnati, ba a iya ba, ba a iya ba, ba a iya ba. Sannan wasu na iya cewa malam kun cika, ka cika kai kullum baka da aiki sai raddi. Wallahi raddin nan kare addini ne. Sannan mutanen nan sun yi barna a fili, duniya ta ji. In za a yi gyara dole a yi a fili, duniya ta ji. Ka ku saba da yi gwamnati addu'a, ku saba da mutunta gwamnati. Kowannen ku ya saba cewa ya Allah muna roƙonka Allah ka taimaki gwamnatin tarayya. Ku saba da irin wannan addu'a. Ko da ba ta wasu ku daɗi, wajibi ne mu gaya muku. Ku saba roƙon Allah, Allah ya yi wa gwamnatin tarayya muwafaƙa, ya datar da ita. Ku faɗi sunan shugaban ƙasa da mataimakinsa, Bola Tinubu Ahmad, Allah ka taimake shi. Mataimakin Shatima, Allah ka taimake shi. Gwamnonin Arewa gaba ɗayansu, musulmi da na kudu, Allah ka taimake su. Allah ka taimaki gwamnan jihar Kano, Allah ka taimaki gwamnan jihar Zamfara. Ku saba faɗin wannan. In ba haka ba kuka biya mai irin wa'ancan malaman, wallahi za su je ku cikin halin kakanika yi. Wallahi babu rayuwa sai da mulki, babu mulki sai da da'a da biyayya. Naka jama'a, mun sha gaya maku ba ɗaya ba, ba biyu ba, mai yadda ya yadda, mai hushi da zagi da ya rufe da cewa an saye shi, an yi kaza, an yi kaza, ga hili ga mai doki, wa kuma ila salatikum.
Sai yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari jawaban Malam Sa'idu Mai Kwano. Sai dai na san cewa aqidar Malam Sa'idu Mai Kwano game da shugabanni cewa ba a wa shugaba da sai akan mambari da nuna makayu ne biyayya ga shugabanni ba bakon abu ba ne ba. Abin mamaki, kalaman da ya faɗa akan Malamin Ibrahim Daurawa cewa ya raina gwamna, yayi kaza yayi kaza ko an taimaki malam, maganganu ne masu kaushi kuma suna da muni a gaya malamin addinin musulunci haka. Domin kuwa shugabanni kala biyu ne, akwai shugabanni waɗanda suke mulki, akwai kuma shugabanni waɗanda ke jagorantar al'umma ta fuskar ilimi, dukansu suna cikin shugabanni. Ta za a yi Malam Sa'idu Mai Kwano ya fifita janibin shugabanni waɗanda suke mulki akan shugabanni waɗanda suke jagorantar addinin mutane? Kuma ma Malam Sa'idu Mai Kwano ya manta cewa wannan demokuraɗiyya ɗin da muke ciki tana da tsare-tsaren da sun ci karo da tsare-tsaren addinin musulunci. Shugabannin da ke mulki a mulkin demokuraɗiyya suna tafiya ne akan tsarin da ya ci karo da hakikanin tsare-tsaren da addinin musulunci ya zo da su a nasa shugabanci ɗin. Misali, a addinin musulunci kwata-kwata ba a yin shugaba biyu, amma a demokuraɗiyyance ana yin shugaba biyu, a yi shugaban ƙasa, a yi mataimakin shugaban ƙasa. Haka zalika addinin musulunci duk wanda yake son kai kashe shi za a yi, duk ɓarawon da ya sata yanke masa hannu za a yi. Amma a demokuraɗiyyance shugabannin siyasa da kan shugaban ƙasa da gwamna ba wanda yake sa hannu akan aje a yanke wa wani ɓarawo hannu. Don haka dole a yi tambaya a nan, ta yaya aka yi tsare-tsaren addinin musulunci wanda shugabannin demokuraɗiyya suka take suka yi facakali da su ba sa tafiya a kansu, balma da yawa daga cikinsu suke ƙudurta cewa hakan ba adalci ba ne, hakan ya zama ba laifi ba ne ba, kuma har ya kai ga tare da sun yi watsi da wancan sun cancanci a musu biyayyar da shi Malam Sa'idu Mai Kwano yake kira da a musu, amma kuma shi malamin addinin musulunci dan ya musu nasiha akan mumbari nasa ya zama laifi. Idan har larura ce ta sa aka shiga demokuraɗiyya tare da cewa demokuraɗiyya din ta ci karo da tsare-tsaren addinin musulunci, to fa dole duk wasu abubuwa da demokuraɗiyya ta zo da suna yancin faɗar albarkacin baki da sauran abubuwa waɗanda ake a demokuraɗiyya ɗin, dole a ƙyale mutane su bi waɗannan tsare-tsare waɗanda demokuraɗiyya ɗin ita ce ta zo da su. Domin bayan da za a yi tun farko ku ce a yi demokuraɗiyya kafirci ce amma a yi bisa larura, kuma daga baya ku zo ku fake da wasu maganganu kuna cewa ai ba a wa shugaba nasiha akan mambari, ai an bar gini tun ran zane, ji masu magana. Da haka ya kamata masu irin waɗannan maganganu su ji tsoron Allah, su sani cewa abubuwan da suke yi abubuwa ne da Allah zai tambaye su a kai ranar gobe alkiyama. Sannan duk inda kai da neman yadda wani ɗan siyasa ko wani gwamna ko wasu 'yan boko aƙida ko wasu mutane su yabe ka, ba fa za su taɓa yaban ka ba sai idan Allah ya so. Idan Allah ya so, zuciya a hannunsa take subhanahu wataala. Sai ka yabe su, ka faɗi abin da ransu yake so don su yabe ka, amma su zage ka. Amma idan ka tsaya kan gaskiya, zama da cewa gaskiyar ita kake nufata, ko da sun Sun ji haushi, to fa wataƙila Allah zai cusa musu su ga kwarjininka, su ga haibarka, su san cewa kai mutum ne mai dattako. Amma idan ka riƙa raɓa-raɓa kana faɗi maganar su san cewa waɗannan maganganun ba haka suke ba, ko kuma waɗannan maganganun zahirin su yana nuni da cewa malami ya wulaƙanta tsarin malinta, ya bi wani tsari wanda yake ainihin tsari ne da ya fi kama da masu kwaɗayi, to za su rena wannan malami su yi abin da suka ga dama a kansa. Da haka muna kira ga malaman addinin musulunci su cire kwaɗayi, su tafi akan tsari wanda yake na gaskiya, ko da shugabanni na so ko da shugabanni ba sa so. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu tabiya duniya da lahira, ya taimaki Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya kare shi daga sharrin mahasada. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.